Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan channel mai albarka. Da Allah duk wanda bai danna mana subscribe bai daure ya danna mana subscribe, sannan ya danna mana alamar ƙararrawa. A yau bidiyon da zamu yi shine yadda mutum zai ƙara wayarsa storage. Amma wannan abu yana iya amfani ne ga iya Samsung don mutane su kula. Yanzu za mu shiga mu ga storage ɗin wayar mu nawa ne. Gashi nan storage ɗin wayar tamu, za mu gani saura nawa. Gashi nan yana duba, yana analyzing ya ga storage ɗin saura nawa. Yau gashi nan a storage ɗin namu saura 1 gig kawai. To yanzu bari mu ga da wannan hanyar mu ga saura storage nawa. Gashi nan available space shine 1 gig. Bari mu je mu gani wannan hanya ya zata. Mutum zai shiga phone ɗinsa kiransa, sai ya danna nan *#9900#. To gashi kai tsaye zai kawo shi nan wajen, sai ya danna delete dump state slash log card. Gashi ya ce mai delete dump, ya gama. Sai mutum ya yi wannan yake da suna, sai restarting wayarsa. Za ka yi restarting wayarka. Yau yanzu gashi nan wayar ta yi rebooting, za mu je mu ga space ɗin saura nawa. Gashi nan za mu shiga storage. Yau gashi nan zai shiga storage ɗin. Yanzu za mu ga space nawa ne ya ƙara akan na da. Da mun san 1 gig ne a da. To yanzu za mu ga yanzu nawa ne. To yanzu gashi nan available space shine 2 gig. Kaga 1 gig ya ƙara akai. To amma wannan ka amanta iya Samsung yake yi wa. Kuma muna nan muna bincike, in Allah yadda za mu gano yadda za ka yi sauran wayoyi da wanda ba Samsung ba, Android, in Allah yadda. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar like. Assalamu alaikum warahmatullahi, mun gode.